Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu na Manuniya. Yau muna da rahotanni guda biyu da nake so masu kallon mu mu saurare su da kyau. Duka kuma rahotannin nan ya shafe mu ne al'umma kai tsaye. Za mu nuna mana halayenmu ne, mu ɗinnan dai, mu ɗin dai, mu ɗin dai da muke yi. A rahoto na farko ya shafi kamfen da aka gabatar ko kuma gudanar a jihar Kaduna ranar 18 ga wannan wata na Oktoba da muke ciki, yanda wani abu, Allah shi kyauta, ya faru da wani matashi. Yanda labarin ya zo mana a anguwar Rimi, Kaduna, shi wannan matashi da kuke gani yanzu, hoton da ba shi da kyau don yana cikin wani yanayi, a yi haƙuri da abin da za a kalla. Yanda rahoton ya zo mana, shi magoyin baya ne na ainihin jam'iyyar APC, wanda ke ni ina da dama in zaɓi jam'iyyar da nake so, kai ma haka kana da dama ka zaɓi jam'iyyar da kake so, kuma ba haram ba ne a constitution na Nigeria ka fito ka bayyana ra'ayinka, matuƙar ba za ka ci zarafi ko cin mutuncin wani ba akan jam'iyyar da kake so. To kasancewa kowane jam'iyya sun fito, NPDP da APC sun fito, kamar da rahoton ya zo mana, aka bi aka so a kwatanta wani abu da ya faru shekarun baya, inda magoya baya idan suka fi yawa a guri kaza sai su je gurin waɗanda ba su da yawa su zarafin su da ainihin makamantansu. To kamar yadda wanda take bamu labarin, ita ganau ne, ba wai jiyau ba ne. Wannan matashi ya tafi gida sai ya manta cewa ya bar makullinsa a shago. To koma wanda zai yi sai iske an riga an banka ma shagon wuta, kamar yadda take gaya mana. Sannan kuma ana ganin shi aka fara cewa yauwa, ai ga dan APC nan, ga dan APC ɗin nan. A nan ta ce aka ɗauki fetur aka watsa masa, sannan kuma aka banka masa wuta. To abubuwa guda biyu ne nake so mu lura da wannan a rahoto namu. Na farko dai, shi dai ɗan adam ne kuma yana da dama, ɗan Najeriya ne kuma yana da dama ya zaɓi jam'iyyar da yake so, ko APC ko PDP ko ma SUS ko ma menene da makamantansu. A matsayinka na ɗan Najeriya baka isa ka hana wani ya zaɓi jam'iyyar da yake so ba, kuma baka isa ka hana wani ya fito ya ainihin kuranta ainihin jam'iyyar da yake so. Kamar da na faɗa ne, in dai babu cin mutunci da tozarci da wasu abubuwa, wannan dokan ƙasa ya haramta. Amma dan ka zo ka ce ina son jam'iyya kaza dan kaza dan kaza, wannan is okay. So now na biyu, yadda ɗan adam zai kalli ɗan adam ɗan uwan shi har ya ɗauki abu da zai cutar da shi, musamman fetur kamar yadda aka ce aka watsa mishi sannan aka kyasta mishi wuta. A lokacin da mutum yake wannan abun, anya yana da ruhin ɗan adam kuwa a jikinsa? Yanzu dai ku duba bawan Allah nan, duka jikin shi an daɗe shi da bandeji ne, ya ƙone. Sannan kuma abin takaici, kila babu mamaki waɗanda aka yi mishi haka domin su, kila ma ba su ma sani ba, ko ma sun sani, kila ba wani abin da za su iya yi na taimako domin a ceci rayuwarsa. So now kaga zai iya zama mana izina. Ni da nake magana ko da kuke kallo na, kar mu ɗauki abubuwa so high har ya wuce kima. Duk abin da za ka yi shi, ka yi shi sesi sesi. Wannan na ganin shine zaman ka lafiya, saboda yadda mutane suke bayani, wanda ake irin wannan abubuwan domin su ba kasafai suke damuwa ma dan an yi shi ba. Kawai abubuwan da suke buƙata su dai kawai su gansu akan kujera, irin kuma kujerar nan ta mulki, shine kawai bukatunsu. So ni na ba al'umma shawara, musamman ma matasa, ba mu ce kada a yi siyasa ba, mu ce kada abin nan ba, amma duk abin da mutum zai yi to ya kimanta. Ka tuna cewa kana da iyaye, kana da yan uwa, kila shekarunka ya kai ga wa'insu sun dogara ga Allah, sun dogara gare ka ne akan wayansu abubuwa na rayuwa. To yau idan aka ce an salwantar da rayuwanka, wayancan mutane da suka dogara ga Allah, suka dogara gare ka, ya za su yi? Su ma za su shiga damuwa. So kullum mu riƙa sa wannan abubuwan a zukatanmu. Sannan ku kuma da kuke aikata aika aika, sai ka tana cewa duniyan nan ba matabbata ba ce, wani guri ne wanda yake a layinku an sha mutuwa kana gani, kila ma a gidanku an mutu, kila babanka ma ba shi da rai.
To kai ma fa za ka je. Kuma da gaske ne an karanta da kai addinin ka cewa duk abin da kai za a tambaye ka. Malamai sun ce duk abin da aikata, komin menene, misƙalar zarratin za a yi no na khairin ne ko na sharri ne, duka za a abin nan. Saboda Allah na jawo hankalinmu don rahoton nan, gaskiya abun ba daɗi. Ɗabi'unmu sai ka rasa wani lokaci mutane suna ɗabi'antar da kansu kamar dabbobi. Gara ma dabba ma, wayansu dabbobin za ga in suka yi wasu abubuwa sai kaga kamar dan adam ne gurin hankali da da makamantansu. To amma dan adam din kuma in yi wani abu kuma sai kaga kamar ainihin irin wild animal ɗin nan ne. Gaskiya bai kamata ba. Da Allah ya kamata kuma gwamnati da Allah a sa dokoki masu tsanani da kuma hukunci mai tsanani akan irin masu aikata irin wayannan abubuwa. Muna fata wannan bawan Allah, Allah ya bashi lafiya. Rahoto na biyu, sautin da za mu saurara yanzu akwai tashin hankali ga iyaye. Yes, ga iyaye, domin duk uwa ko uba ko kuma iyaye da suka ji muryar wannan yarinya sun san tana cikin wani ukuba, tana cikin tashin hankali. Amma bari mu ji kaɗan don sautin suna da yawa, amma bari mu zaƙuro ɗaya kawai daga ciki mu ji me take cewa.
Ummi, yanzu an ɗauke mu an samu a wani keji. In kika ce ba za ki yi iskancin ba, sai dai mace ta hauki. In kuma kika ce ba za ki yi iskancin ba, za a sa ki a keji ki kamar wata 6. In kika ce kuma za ki gudu, wata da aka mata ciki ta ce za ta gudu shekaran jiya, ga wata aka kawo aka birne ta a bayan kejin mu. In aka ƙwace mana waya, sai dai a baki wayan ki ki yi minti 30 za a ɗauki wayan ki, za a baki wayan ki. Ta yaudare mu, ta ce mana aiki ne, wai aikin gida ne za mu dinga yi. Ta ɗauke ni ta sai da ni miliyan 1.5.
Masu kallon mu, kun ji wannan yarinya kuma kun ji irin bayanan da ke fitowa daga bakinta. Wato ba mu da ƙasa na tafi Najeriya. Wallahi kwanaki mun kawo muku rahoto watan da take cewa wallahi Najeriya mu 'yan gata ne. Ta tafi nan ne Benin Republic ina ganin. Wannan taliya dai da ake sayarwa ɗin nan wanda bai fi naira 250 ba, ka je ka ɗan bararraka shi ka ci da kwai kwara biyu. A nan dai Najeriya zai wuya ka kashe 500 yanzu ka ci wannan taliyar da kuma kwai kwara biyu. To amma a can kwai guda biyu da wannan taliyar guda ɗaya, kun ji da kunnen ku ta ce 1,500. Ashe ko mu a nan muna da gata. To don me yasa za ka rena abun da ƙasan ka yake da shi har ka yi tunanin ka ce kai bari ka fita ka tafi ta ƙasa? Duk da an san siru fil ardi kamar da malamai suke cewa. To amma ka tsaya ka ga ƙasan ka mana, kuma ka yi bincike akan ƙasan da zaka je. Yanzu dai kun ga kwaɗayi ne da neman abin duniya ne ko menene, gashi yanzu tana cikin wani hali. Ta ce an siyar da ita ne naira kuɗin Najeriya miliyan 1.5. Labarin yana da tsawo, ba zan kawo muku shi yanzu ba, amma dai na ɗan fincino wannan ne domin ya zama izina ga masu ƙoƙarin fita. Ku yi hattara. Lokacin za mu kawo muku full labarin za ku sha mamaki kuma za ku shiga tetayinku. Duk masu sha'awa su je waɗannan ƙananan ƙasashen nan na Afirka wanda yake mu Najeriya mun fi su komi, wallahi mun fi su yalwatuwan komi. Ina gaya muku, ku fita ku leƙa ku gani. Wallahi Najeriya babban ƙasa ce, mun fi su komi a Najeriya. Wallahi mun fi su kwanciyar hankali, mun fi su cin daɗi, mun fi su jin daɗi, mun fi su komi. To amma wasu ka ga ɗan Najeriya ya wulaƙanta kanshi ya tafi wani wuri. Gashi dai yanzu irin halin da wannan yara take ciki, kuma ta ce suna da yawa. Labarin na da tsawo. Insha Allah rabbi lokaci na gaba za mu kawo muku cikakken labarin ku ji yaya ma aka yi har ta tsinci kanta a cikin wancan hali. Kuma wallahi muna jinjina ma jami'an security agency na Najeriya, suna ƙoƙari. Kuma da wannan dama kuma muna jinjina ma Nigerian Hunters and Forest Security Service, suna ƙoƙari. Idan lokacin yayi in muka kawo muku labarin za ku tabbatar da abin da ke ga muku cewa jami'an Najeriya abin da kawai suke buƙata shine morale, a inganta aikinsu, a inganta rayuwansu. Wallahi ba abin da ba za su yi ba domin ganin an kawo Duk wasu abubuwa wanda yake na insecurity ne a wannan ƙasan da makamantansu. Kuma gwamnati da zaki ƙoƙari ki gwada ki inganta rayuwar jami'an tsaron Najeriya, zaki sha mamaki wallahi. Allah ya kawo mana ranar da zamu farka mu ga jami'an tsaronmu suna cikin wani hali na jin daɗi na walwala. Salisu Umar nake cewa cikin kallon Salinga TV, ana sharing ɗin videos ɗinmu, ana commenting, ana liking, ana kuma subscribing channels ɗinmu na YouTube. Mun gode.